Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Dokokin ECOWAS ga mutanen AES, wanda a yanzu haka mai sauraro ƙungiyar ECOWAS ta kafa wasu dokoki a kan ƙungiyar AES ɗin, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Nijar da kuma sauran mutanen da suke cikin wannan ƙungiya ta AES. Domin a yanzu haka ya kamata mai sauraro, in dai ka kasance ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso ko ɗan ƙasar Najeriya, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu a dangane da wannan lamarin. Domin a halin yanzu an bayyana cewa an samu sulhu tsakanin ECOWAS da kuma AES, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna so su ji cikakken labari akan abin da yake faruwa a halin yanzu, kamar yadda za mu kawo muku cikakkun rahotannin ku saurara. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro da ƙasar kuma Najeriya, inda a yanzu haka mai sauraro idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu a dangane da lamarin ƙungiyar AES da kuma ƙungiyar ECOWAS, wanda ka sani dai a yanzu haka ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso shekararsu ɗaya kenan da fita daga ƙungiyar ECOWAS ɗin, wanda a yanzu haka ya jawo cece-kuce tsakanin Nijar da Najeriya. A halin yanzu kuma maganar da muke muku, an bayyana cewa za su dawo cikin ƙungiyar ta ECOWAS sakamakon irin sulhun da aka samu a tsakani. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku cikakkun rahotannin domin ku saurara ku ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Ga cikakkun rahotannin ka saurara a dangane da lamarin. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Wannan maganan Mali da Burkina Faso da Nijar kan cewa za su fita daga ECOWAS ba yau ya fara ba. Abinda ko da yaushe muke la'akari da shi shine wasu shawarwarin da kuma wasu wato matakan da ake ɗauka ba wai al'umman ƙasar ne suka ɗauka ba. Don haka shi yasa a koda yaushe muke ƙara neman sulhu da al'umman Nijar da Mali da Burkina Faso. Muna nuna musu cewa mu 'yan uwa ne, muna ma lalle musu cewa kar su tafi. Akwai kuɗin da aka ba su dala miliyan ɗaya ɗaya gudunmawa na faɗa da 'yan ta'adda. Akwai 500,000 da aka sake ba su nan kuma da aka dinga ambaliyar ruwa a yankinmu.
Kuɗin da aka ba su sun karɓa da gudunmuwar ko ba su karɓa ba?
Ba su karɓa ba, wannan sun ki su karɓa. Amma akwai motoci da aka ba su na asibiti, ambulance ambulance nan sun karɓa, ma suka ce sai dai su canza fentin motocin, ba sa so a san cewa daga nan ya fito. An fi mai da hankali a yadda za a taimaka wa mai ƙaramin ƙarfi a Najeriya a kan tura jakadu. Jakadun nan in za mu tura, za mu tura mutum 109. Mutum 109. Kowanne in za ka tura shi, sai ka tura shi da kuɗaɗen da zai je ya aiki, sai ka saya masa tikiti, sai ka saya masa tikitin iyalansa, sai ka ba da kuɗin da za a biya kuɗin makarantar 'ya'yansa misali, da sauran abubuwa da dama wanda a lokacin da aka duba Sai shugaban ƙasa ya yi shawarar cewa a jinkirta tukuna.
Bayanai sun nuna cewa shugaban ƙasa da mataimakinsa sun kai ziyara a ƙasashe 30. An yi tafiye-tafiye so 50.
To yanzu kamar misali zuwa India kusan yana ɗaya daga cikin tafiyar da muka yi daga farko. Akwai kuɗaɗe da India da kuma kamfanonin India suka zuba kimanin biliyan 14. Misali zuwa China, hanyar dogo da ake yi daga Kano zuwa Maradi, daga Kano zuwa Jigawa. Yanzu an yi kusan kashi 60 na aikin. Daga ina kuɗaɗen nan suke zuwa? Daga China. Ba wani abu ya jawo wannan kamar cece kuce ba tsakanina da gwamna, sai ganin abubuwa da ake yi wanda ba a bisa ƙa'ida ba, sai ga kamar ƙofa ne da zai zo ya yi siyasa cikin yaudara, cikin kuma irin yaudarar da zai iya haddasa mana fitina a ƙasarmu.
Mutane da yawa suna ganin kaman kai ne abin yake sara domin yayu kana sha'awar ka yi gwamna.
Abu mai sauƙi ne a ce na fito ina yin wannan maganganu ko ina zarginsa don wai ina da sha'awar neman gwamna, wanda har ga Allah ba haka ba ne. Na baka misali da inda na fito ma kama karyan da ake yi. Ƙaddara ma ina da niyyar neman gwamnan, gaskiya ne ko ba gaskiya ba maganar da ke na farko tukuna.
Albishiri ga mutanen ƙasashen AES da kuke zamna a cikin ECOWAS. Muna da dubunnai ko in ce miliyoyin mutane na Mali da Burkina da Niger da suke Nigeria, Togo, Ghana, Senegal, Cote d'Ivoire, Benin da hamma can wajejen su Sierra Leone da sauransu. ECOWAS ta hiddo bayani yau na cewa ƙa'idodi wanda mutanen ƙasashen muna AES za su yi zama a cikinsu. Sun yi magana bisa abu huɗu masu matuƙar muhimmanci kuma alhamdulillah masu kyau. Na farko, ECOWAS ta ce duka mazamnan ƙasashen AES a cikin ECOWAS wanda suke har yanzu aiki da fasfon na ECOWAS, babu matsala, ƙasashen ECOWAS za su ci gaba da acceptar wannan fasfon kin da carte d'identité na ECOWAS wanda kenan dukan kuma su takardun sai da yawo wanda kuke zama a ƙasashen ECOWAS, babu matsala, za ku ci gaba da aikin ku, babu wasu sababbin ƙa'ida da aka ɗora. Na biyu, kayayyaki, kayan kasuwa wanda suke shiga da hita, ECOWAS ta ce za a ci gaba da yi babu wani canji, amma dai in sun dai cika ka'idodi na yarjejeniya wanda ake tsakanin duka ƙasashen ECOWAS. Na uku kuma shine zama duka mutane da suke zamne ko kuma wanda yanzu suke so su riƙa shiga da hita tsakanin ƙasashen ECOWAS, ECOWAS ta ce babu visa. Babu visa daga mutanen AES su shiga ƙasashen ECOWAS, kamar yadda mun gani can baya ma yadda 'yan AES ma suka ce babu visa tsakanin su da 'yan ECOWAS. Na huɗu, mutane ma'aikata wanda suke cikin ECOWAS. Akwai ma'aikata na gwamnati da yawa na Niger da Mali da Burkina wanda suke aiki a cikin ƙasashen ECOWAS. ECOWAS ta ce za ta ci gaba da kama musu don a sauƙaƙa musu aikinsu kuma don a sauƙaƙa musu bisa tahiyansu da service da suke ma community na sai da yawo. Kenan alhamdulillah, wannan muna iya cewa gaskiya bayani ne na hikima wanda ECOWAS ta hiddo, bayani ne wanda ya nuna a yanzu dai kam ta sun sake shawara na cewa su ma za su diba abin da yake gyara mutanensu kuma da abin da yake gyara ƙasashe duka gaba ɗaya. Sun ce kuma sun hidda kwamiti wanda za a riƙa yarjejeniya tsakanin ECOWAS da tsakanin ƙasashen AES, za a ci gaba da tantaunawa don a gyara duka tafiya. Alhamdulillah, ni a gani na wannan abu ne mai kyau, niyya ce mai kyau wanda ECOWAS ta hido ta ɗauka, ba irin wannan bayanan ba da suke yi da na cewa faɗa ne na cewa wasu suke sa suna yi. Kuma muna fatan daga nan har zuwa gaba ECOWAS da sai da AES za a zamna a riƙa shawarwari, a riƙa gyaggyara tahiya dan dai duka gyaran su gyaran mu ne, gyaran mu gyaran su ne. Ba za su iya rayuwa ba mu ba, ba za mu iya rayuwa babu su ba. Allah ya kawo ƙarin gyara, Allah ya taimaka, sai mun gani kuma abin da zai biyo baya bi iznillah, musamman ma cikin yarjejeniyoyi da za a yi kai tsakanin AES da ECOWAS. Kenan hankalinku ya kwanta, hankalinku ya kwanta, mutanenmu na AES da kuke zamna a ECOWAS, insha Allah, insha Allah al'amuranka za su tahi Daidai bisa harkar diplomasiya da harkar kasuwanci da dukanku da kuke zama kuna aikin ku, bi iznillah cikin yarjejeniya za a yi sasantawa, babu wani matsala da za ta zo.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka sa ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance tun daga farko har ƙarshe. Haka zalika mai sauraro, na san cewa ka ji waɗannan dokokin da ƙungiyar ECOWAS ta kafa wa ƙungiyar AES ɗin, wanda a yanzu haka ake tunanin cewa za a yi sulhu a tsakani, sakamakon yadda mutane da yawa suke ganin cewa al'amuran da suke faruwa a yanzu haka sai dai mu ce Allah ya kawo ɗauki, haka zalika kuma Allah ya daidaita tsakaninsu, tsakanin ECOWAS ɗin da kuma ƙasashen nan, ma'ana ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Domin a halin yanzu al'amuran da suke faruwa ya zamto sai dai mutane da yawa su yi haƙuri da shi. Domin a yanzu haka dai waɗannan dokokin da aka bayyana, wasu daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fito suna ta maganganu a kai. Haka zalika wasu daga cikin 'yan ƙasar Mali da ƙasar 'yan Burkina Faso da kuma 'yan ƙasar Najeriya su ma sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan hakan. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa kai ma a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar dole za ka bayyana ra'ayinka a kan hakan. Haka zalika kuma kana ganin cewa ya kamata a yi sulhu ko kuma ba ka ganin cewa ya kamata a yi sulhu. Domin mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan hakan. Haka zalika kuma wasu da yawa ba sa goyon bayan a yi sulhu tsakanin ECOWAS ɗin da ƙasashen, duba da irin yadda suke ganin cewa suna zamto koma baya a ƙasashen nasu. Me za ka ce a kan waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da zarar mun.